Matsalar tsaro a Najeriya na ci gaba da ƙaruwa a wasu sassa daban-daban na ƙasar, musamman a shiyar arewa maso yammacin ƙasar, inda shiyar ke fama da hare-haren 'yan fashin daji. Jihar Sokoto dai tana ɗaya daga cikin jihohin da suke fama da wannan matsalar, inda yankin gabashin jihar tare da arewaci suka daɗe suna fama da hare-hare tare da farmakin 'yan bindiga. To amma sai dai a wannan karan yankin kudancin jihar ya fuskanci hare-haren 'yan bindiga, inda a garin Tambuwal 'yan bindigar suka yi awon gaba da wani ɗan ƙabilar Igbo tare da farfasa gidan shi da alburusai. Kamar yadda jami'in hulɗa da jama'a na majami'ar Katolika da ke nan Sokoto, Rabaran Christopher, ya bayyana min a wata hira da na yi da shi ta waya.
I was not there. I was only called. I went there. I saw the place. They attacked the house.
Ya ce ba ni wurin ko da abin ya faru, sai dai an kira ni kuma na je na ga sun farmaki gidan, suka yi awon gaba da mutumin.
There are several gunshots around the house, on the windows.
Akwai alamar harbe-harbe a jikin tagogi da ɗakuna.
The family is safe. Other members of the family are safe. The wife and children.
Haka ma ya ce iyalansa suna cikin ƙoshin lafiya, muna jiran mu ji daga gare su. Haka zalika ya ce jami'an tsaro daga baya sun zo da sanyin safiya domin su ga abin da ya faru, kuma an nuna musu alburusai. Waɗanda suka ji ƙarar bindigar sun ce lokacin ƙarfe 2 na dare, kuma sun shafe awa ɗaya suna harbe-harbe, an hango su da babura masu yawa a cikin dare.
Those who heard the gun said they started hearing the guns from around 2 a.m. and it lasted for more than an hour.
Sai dai bayan kammala wannan rahoton, wanda aka ɗauka ɗin ya kuɓuta daga hannun 'yan bindigar.
mun samu tabbacin cewa Duk ƙoƙarin da na yi domin jin ta bakin rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Sokoto, abin ya ci tura. To amma sai dai kamar yadda masana da masu sharhi akan lamuran tsaro na ƙasar ke gani da sake a irin ƙoƙarin da gwamnati ke cewa tana yi na ganin ta magance matsalolin tsaro da ke addabar ƙasar. Kamar yadda Dr. Yahuza Ahmad Getso ke cewa, masani akan al'amuran tsaro da kuma bin diddigin al'amuran da ke faruwa a yankin dazukan yammacin Afirka da kuma ƙasashen Asiya.
Akwai sakaci na rashin ɗaukar matakai akan jami'an tsaro waɗanda suke kula da yankunan da makaman suke yawo. Domin inda ana ɗaukar matakin ba sani babu sabo na a bincika kuma a horar da wanda aka samu da laifi a bainar jama'a, ba horo na ɓoye ba. To tabbas duk wanda yake taimakawa wajen yaɗuwar waɗannan makaman zai yi wa kanshi faɗa kuma zai nisanci haka, kuma wani ba zai koyi da haka ba. Matsalar cin hanci da karɓar rashawa da barin mutane su mallaki dukiyoyin da an san ko ran da aka haifi aka auri kakar uwarshi aka ya fara aiki bai isa ya tara wannan dukiyar ba. Rashin yin bincike da bin diddigi da ɗaukan matakai akan ina wane ya samu dukiya kaza, ta ya aka ya mallake ta, yana ba da ƙarfi akan taimakawa wajen
Ƙarshen rahoton kenan. Yusuf Muhammad Gidan Dare, Taskira Asirin Mai.